Aminci Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji sojoji sun kashe 'yan ta'adda biyu tare da ceto mutane uku a jihar Benue. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Dakarun sojin Najeriya na Operation Whirl Stroke sun kashe mutum biyu da ake zargi 'yan ta'adda ne tare da ceto mutane uku da aka yi garkuwa da su a karamar hukumar Katsina Ala ta jihar Benue. Arewa Update ta rawaito cewa wannan na cikin wata sanarwa da jami'in yaɗa labaran hedkwatan Operation Whirl Stroke, Laftanar Ahmed Zubairu, ya fitar a ranar Juma'a 17 ga watan Yulin 2026. Sanarwar ta bayyana an gudanar da samamen ne bisa bayanan sirri tsakanin 16 da 17 ga watan Yuli, inda dakaru tare da jami'an tsaro na jihar Benue suka kusa zuwa maɓoyar waɗanda ake zargi 'yan ta'adda ne a yankunan Togo da Otenge. Yayin musayar wutan an kashe mutane biyu da ake zargi 'yan ta'adda ne tare da ceto mutane uku. Sanarwar ta ce wasu daga cikin mutanen da aka yi garkuwa da su sun tsere yayin musayar wutan. Ya kara da cewa dakarun sun kwato bindigu da harsashai, na'urar POS da Moniepoint da kayan sojoji. Kwamandan rundunar Operation Whirl Stroke, Major General Moses Gara, ya yaba wa dakarun tare da jaddada aniyarsa ta ci gaba da fatattakar 'yan ta'adda da sauran masu aikata laifuka a yankin. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.